Uwar al'umma ce.
Mace dai uwar al'umma ce, tilas mu lura da haƙƙinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
Allahu ya yi nufin samar da dukanmu duk ta dalilinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
Ita ce uwa haka nan mata a gurin mijinta halalinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
To kun ga dole mu lura da tsarin tarbiyyarta da ilminta.
Mace dai uwar al'umma ce.
To ga Albani TV ta yi shirin ɗaga martabarta da ƙimarta, ɗaga martabarta da ƙimarta.
Mace dai uwar al'umma ce. Mace dai uwar al'umma ce.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kada a manta muna nan a tashar nan tamu mai albarka ta Albani TV, kainuwa da shan Allah. Muna nan a cikin dai shirye-shiryenmu na Mace Uwa Al'umma, wanda a yau muke cikin nishadi da farin ciki na wannan gagarumin biki na ƙaramar sallah. To alhamdulillahi, yanzu a yau gashi, ko kuma in ce yanzu karo na biyu mun gayyato sabuwar baƙuwanmu wacce ita ce za mu tattauna da ita a yau insha Allahu ta'ala, ko kuma in ce a wannan kara. Ba wata bace face Nurse Hannatu Aminu Yaro Ummu Abdulrahman, wadda ita ɓarayin da za ta ɗan kula mana da shi shine ɓarayin lafiya, dan a nan suka fi wa yau. Duk da kowane ɓarayin ma insha Allahu ta'ala za a iya samu, amma mun ga cewa ita duk abin da aka ce rayuwar ɗan adam ba ta iya tafiya ne face sai da lafiya. To kuma ganin cewa bukukuwan sallan da za mu shiga ko kuma muke cikinsu, to su ma suna buƙatar lafiya, saboda sai da lafiya ne ake samu a ji daɗin yin ibada, a yi harka, a yi duk abin da ake so insha Allahu ta'ala. Don haka malama, muna miki sani da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malama, yau take sallah, duk da jiya an sha sallar idi, yau kuma muna cikin bukukuwa na sallah.
Na'am.
To sai muka ga cewa bari mu gayyato malama domin ita ma ta zo ta ba mu gudunmawa game da abin da ya kamata mu lura da shi. Tunda kamar yadda na faɗa cewa da lafiya da bikin suna buƙatan juna dukansu, sai da lafiya ai ma ake komai.
Tabbas, tabbas, tabbas.
To kin ga game da sallah tun jiya an yi ciye-ciye, an yi kaza kaza kaza. To ya kamata a ce a ba mu wasu shawarwari, ya kamata tun kafin sallah ne mu same ki, ki dan ba mu shawarwari akan yadda za mu kula da cimakar da za mu dan mu samu mu komi lafiya.
Na'am.
To amma duk da haka dai ai ana cikin sallah har yanzu ba mu yi latti ba.
Na'am. Na'am.
Da haka idan nurse ta fahimce ni, wace shawara za ki ba mace uwa al'umma da ita da iyalanta da mai gidan da al'umma ma gaba ɗaya game da abin da ya shafi kiyayewa game da wannan biki da muke ciki na sallah, tunda mun san ana ciye-ciye fa sosai da sosai, kuma gashi yau za a fita ma yawon sallah, a shiga nan a shiga nan.
Tabbas.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wa'innan ranaku masu albarka. Allah ya sa mu a cikin wanda muka ga wa'innan, muka azumci wannan wata mai albarka.
Amin.
Muna mai fatan Allah ya haɗa mu da dukkan alkhairan da ke cikin wa'innan kwanaki da suka shuɗe.
Amin.
Allah kuma ya sa mu cikin 'yantattun bayinsa.
Amin.
To alhamdulillah, Allah ya nuna mana wa'innan ranaku. Jiya an ƙaddamar da sallan Idi, alhamdulillah. Yau kuma gashi duk muna cikin wa'innan kwanaki. So kamar yadda malama ta yi jawabi, insha Allah zan ɗan nuna shaida uwa ko mace uwar al'umma tare da iyalinta game da abubuwan da ya kamata a ɗan kiyaye su ta fannin lafiya. So alhamdulillah, kamar yadda muka sani dai, shi wannan sallah yana cikin wasu ni'ima ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ma wannan al'umma namu na Al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Ranaku ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna shemu lokaci ne na dan watayawa, na dan ciye-ciye, na dan lashe-lashe, a dan yalwata ma iyali.
Mm. Na'am.
To alhamdulillah, masu gida sun yi ƙoƙarin su. Kowane mai gida zaka gani dai tun daga kafin azumin ana ta shirye-shirye, menene za a siya ma yara, menene za a sa, menene za a ci. Kuma uwar gida tana nan tana ta up and down, meye za ta ga ta girka, menene za ki gani wurin kwana 2 kafin sallah ana ta hidimdimu, meye za a ci, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, masu booking drinks, masu booking snacks, ana nan ana ta fama.
Mm. Mm.
To alhamdulillah, duk muna godiya ga Allah saboda wannan ni'ima ne Allah ya mana, kuma dole ne mu gode mishi, mu yi ƙoƙari kuma mu kiyaye.
Mu gode mishi. Na'am.
So abubuwan da ya kamata mu kiyaye abu ne ɗaya, biyu zuwa uku, ba za su wuce haka ba insha Allah. Na farko dai, kamar yadda malama ta fara cewa, abu ne lokacin ciye-ciye, ana ta 'yan ciye-ciye, ana ta lashe-lashe. So mu sani dai shi cikin nan yana da tsari da Allah subhanahu wata'ala ya yi halittan shi, ya sa mana ni'iman cin abinci, kuma ya tsara mana shi.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna shi mu cikin hadisi cewa idan za mu ci abinci mu raba shi ciki uku, mu bar ɗaya ga abinci, ɗaya ga iska, ɗaya kuma ga numfashi, ɗaya ga ruwa.
Mm. Da ruwa. Mm. Mm.
So yana da kyau, number one, duk inda kika samu kanki uwar gida ko yara ne aka samu a ɗan samu canjin yanayi, to a yi ƙoƙari a tuna da wannan karatu. Kai ya zama tunda an kwana 2 ba a ci irin wannan abun ba, sai a saki ciki, a loda, a loda, a loda, yanda har cikin za a fi ƙarfin shi, capacity shi ya wuce lissafi, ko kuma ya zama an ɗura mishi abin da ya fi ƙarfin shi.
Mm.
Mutum ya ci sai ki gani sai zuwa bayi, sai zuwa bayi.
Subhanallah.
Daga wannan za ki gani an samu matsala. Saboda mene? Number one, abin da ya kamata ma mu fara lura da shi shine wannan sallah za mu yi shi ne cikin zafi.
Haka ne.
Muna yin shi ne cikin zafi zan ci, saboda yanayin garin.
Mm.
So ya kamata mu kula kai ya zama kin loda cikinki fiye da lissafi. Sannan kuma ya zama abubuwa na ruwa-ruwa su yawaita a wannan lokaci a bisa abubuwa masu maiƙo sosai.
Mm.
Abu mai maiƙo yana da wahalar narkewa a kan lokaci yadda ya kamata, musamman lokacin zafin nan yakan ɗauki lokaci. Abu kamar irin su nama, duka dai proteinous food, abubuwa masu maiƙo sosai.
Na'am.
So yana da kyau idan ma an ci ɗin ya zama ana kora ruwa sosai, abu masu ruwa-ruwa ana amfani da a yi mu'amala da su sosai, yanda mutum zai rinka taimaka ma 'yan hanjin shi, kuma sannan mutum zai zama bai yi overloading cikin shi kawai da maiƙo sosai ba, wanda za ki gani wani lokacin mutum sai ki ga an fara amai, sai ki ga an fara ciki ya lalace, sai yawa ciki ya kumbura ko ai ta bayan gida.
Mm. Mm. Ya kumbura ko ai ta bayan gida. Mm.
Ki gani nan da nan ana roshin zuwa a ce zawo da amai, ana zuwa da su asibitoci, za ki ga ana cewa ai cin daɗin sallah ne.
Mm.
To wannan in dai muna da tsarinmu na musulmi da yanda kuma koyarwar da manzon Allah ya mana, ya kamata ya zama mu zama al'umma wanda muke masu fahimta, masu wayo, masu yin abubuwa da lissafi.
Haka ne. Haka.
Ko da an siyo naman nan, ki tuna cewa in ma kika lissafa kika cewa eh, naman nan an dan ba ko da yaushe ake cin shi ba. To mai gida yayi ƙoƙari, alal misali ya siyo muku nama da yawa, me zai hana ki zauna ki dan lissafa a dan ci shi a yan wannan kwanakin daidai, sauran sai a dan ajiye wanda za a bayar mabukata a dan ba su, wanda kuma za a bin nan za a dan iya ajiye su.
Mm. Da ɗan wanda za a bayar. Mm.
Saboda mene? Akwai yanayin yanayin quantity da jiki zai iya amfani da shi.
Mm.
Idan ya zama kin ya ci ya wuce lissafi, to kawai sauran sai dai ya fita ta bayan gida, ba ma yi da amfani, ba yi da amfani.
Bai ma da amfani kenan. Subhanallah.
So yana da kyau a ce ko ki ga mutum ya loda kamar tiran a plate ɗin abinci, kila rabi rabi nama ne, ba yi da amfani saboda yau sallah.
Mm. Mm. Saboda wai yau sallah an yi Mm.
To gaskiya bai kamata ba. Wannan ɗabi'a ne wanda za a iya cewa akwai almubazzaranci cikin shi, akwai kuma rashin kula da lafiyar mutum.
Ƙwarai. Mm.
Ya kamata mutum ya ci daidai abin da zai mishi amfani. So idan aka bar shi dan bayan sallah haka nan, za a dan ci shi da marmari. In ma yaran ne, ba dole ne a tila musu a gaba a ce ku ta ci ba.
Ƙwarai da gaske. Su ta ce a ce ai yau sallah ne ku ci ku more.
Yawwa, wata sai ki ga har tana ma la'akari, ai yau sallah ne, ku ci ku yanda kuke so.
Ku ci kawai.
So gaskiya uwar gida, wannan ba ɗabi'a ne mai kyau ba, kuma ba ɗabi'a ne wanda ya kamata a ce uwar gida musulma mai lissafi tana yin shi ba ga iyalanta.
Mm.
Don haka
Kuma in ta ajiye ɗin ma kamar sai na ga mijin ma zai ji daɗi shi wanda ya siyo ya ga bayan kwana 2 an ɗan ƙara fitowa da shi kuma ma zai fi ciwa da marmari.
sosai kuwa an ci, yawwa, sosai sosai zai ciyu da marmari.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da.
Kuma akwai 'yan dabarbaru, wasu zaki gani matan gaskiya, me zan ce, ba su iya dabaran tattala Kayan abinci ba yanda za a more su ɗan bayan kwanaki kaɗan.
Mm.
Wataƙila ita za ta ce ita bata san wani yanda za ta ajiye nama ba, zai lalace, musamman yanayi na zafi.
Mm. Sai dai a soya a cinye kawai. Mm.
So akwai 'yan dabarbaru da ya kamata in ma uwar gida ba ta da firiza ne, mutanen da mun sani za ki ga za a soya naman sallah sai a zuba shi a man gyaɗa.
Haka.
Za ki iya wannan naman zai iya ɗaukan wata, wata 2 a ciki, ana ɗan ciro shi, ana ɗan Allah ya ji kamawan mai gidana ko kafin last ta rasu haka takan yi.
Mm. Ana ɗan sawa a miya. Amin.
Sai mu je bayan sallah kusan wata, amma sai kiga ta ciro naman nan ta ɗan ɗumama mana shi. Za ki ce yanzu aka soya.
Su ba su yarda da a ci a cinye ba.
Su ba su yarda da a ci a cinye ba.
Mm.
So kuma haka ya kamata. Even though dai yanzu yanayin rayuwar ba kaɗan ne suke samu da yawa, amma alhamdulillah a hakan akwai wanda suke samu da yawan.
Rayuwan ma ce. Mm. Haka ne.
Za ki ga mutum ya siyo abu wani lokacin har mazan ma ki ga sun ɗauki fushi su ce sun siyo abu an wulaƙanta.
Haka ne.
Sai a bar shi ya lalace ko kuma a soya shi ya wuce lissafi. Wata ba mata da dabaran ta ba mabukata, amma za ta bar shi ne kawai sai ya lalace.
Mm.
Kuma shi nama daga inda ya fara bugawa shi kenan an samu matsala. Ko kin ɗauka kin ba yaran ki suka ci, za ki fara musu da illa.
Haka ne.
Musamman cikin yara ba wai kamar na babba ba ne. So don haka uwar gida mu kiyaye akan kula da yanda za a sarrafa naman. Akwai 'yan dabarbaru kamar su dambun naman nan haka, shi ma kin ga bai cika yin komai ba.
Mm.
Ko baki iya ba, idan Allah ya sa akwai wanda ta iya, ki tambaye ta, ilimi ne.
Ilimi ne.
Yauwa, ki tambaya sai ki na dambun nama yana iya shekara bai komai ba.
Haka ne.
To uwar gida ya kamata duka irin wayannan dabarbarun a sani yanda za a yi a adana abun ya zama ba a yi asaran shi ba ko kuma ba a ci shi yanda zai illa ga lafiyar mutum ba.
Ya ɓata ciki ba. Haka ne.
Na'am.
To alhamdulillahi, yanzu akalla dai mun koyi yadda za mu tsara cikinmu da kuma yadda za mu yi mu ɗan tanada. Kin ga Malam Nurse Hannatu ta koya mana yadda za mu yi tattali mu ajiye nama ma ko ma ba nama ba, komi ma ana son mace ta zama mai tattali. To kin ga kuma wannan abu ne da muke buƙatar shi duk da dai rayuwar gata kamar yadda kika faɗa. To amma a cikin ido ake tsawuriya kamar yadda Hausa suke faɗi.
Tabbas.
Ko ma menene aka kawo ke a gurinki shine babban.
Tabbas. Tabbas.
To duk da haka dai a tattala ɗin yana da kyau, yana da amfani. To yanzu nurse, muna so mu ƙara jin abubuwan da ya shafi kamar za ki ga cewa bayan an yi, tunda mun bar azumi ne, ciki ya saba tsawon kwana 30 ko 29 ko ma dai iya abin da Allah subhanahu ta'ala ya baka ikon ka azamta a wancan wata mai alfarma.
Na'am.
To duk yadda aka ce ciki kuma ya ji baƙin abubuwa musamman na sallah da za su haɗu da maiƙo da zaƙi da sauransu, to dole kuma a samu wani ɗan canji na yanayi.
Mm. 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 Mm.
To kin ga shi ma muna buƙatar shawara ga wani irin tallafi ya kamata mu yi ma kanmu ko kuma rigakafi don kan mu faɗa ma cikin wannan abu, ko kuma ba ma wannan ba, a je nan gidan a ci wancan kala, a je za ki ga ciki ya ɗan samu matsala, an dai samu gurɓatar yanayi.
Mm. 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 Na'am.
To wani shawara nurse za ta ba mu game da yadda za mu yi mu kare kanmu? Kin fara nuna mana dai a san abin da za a ci kuma a kula da yadda aka umarce mu cewa mu raba cikin.
Mm. Mm. Mm.
To idan hakan ya samu, to ya wani irin shawara nurse za ki ba mu domin taimakon farko haka na gaggawa?
Mm. Mm.
Da iyayenmu na ga sukan ɗan jike-jike saboda wannan abubuwan da ake ci.
Mm.
To yanzu ban san zamani ba ko kuma wani canjin yanayi da za mu iya samu, in nurse ta fahimce ni.
Mm. Mm. To alhamdulillah, kamar yadda malama ta ce, za ki ga an fito daga azumin ne kuma za a zo a ɗan sami a cushe-cushe kala-kala da za a yi.
Mm.
Wani in ya iya haƙuri, wani ba zai iya haƙuri ba. Wani za ki ga ya ɗuran an samu matsalan ko?
Mm.
So kina tunanin shawarwari game da idan an samu matsalan me ya kamata a yi?
Eh, in an samu matsala me ya kamata?
Yauwa. So kafin
Kamar dai a samu kumburin ciki ko kuma a samu zuwa bayi akai akai da wani ma har da amai.
haka akai-akai.
Mm.
Eh, tabbas. So idan an sami irin wannan laluran, yawanci za ki gani taimakon farko da ya kamata uwar gida ta sani, wanda dama yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a mace uwar gida ya kamata akwai wasu 'yan yanda mukan ce kamar first aid, taimako na gaggawa da ya kamata, wasu 'yan ƙananan magunguna da zai zama kina ajiye da su a ɗakin ki.
Mm. Na'am.
Wannan magunguna ba wasu masu wuya ba ne wanda ba su iya wuce yawanci za ki ga a ce kamar maganar ruwan gishiri.
Mm.
Ruwan gishirin nan da siga ya kamata a ce kowane gida yana ana kana aje da wannan na tsaron lalura.
Da siga. Haka.
So irin wannan da kuma irin su kamar Gelusil ɗin nan, MMT, za ki gani wani lokaci irin in ciki ya kumbura, in kana in ko yaro ne ko kai kaɗan sha, za ki ga yana ɗan saki.
Mm. Mm. Na'am. Yana saki a matakin farko dai.
Eh, yana ɗan saki. Yauwa, a matakin farko.
Mm.
To idan kuma an samu kamar irin amai ɗin da zawon, Ruwan gishirin nan shine taimako na gaggawa wanda yake kuma yana da matuƙar muhimmanci, yana da amfani sosai.
Mm.
Muna underrating ɗin amfanin ruwan gishiri da siga game da irin matsalan zawo da amai haka, wanda kuma yana da matuƙar muhimmanci.
Mm.
Wallahi ba za mu iya underrating ɗin shi ba, abu ne mai muhimmanci.
Mm.
Za ki ga mutum saboda matsalan dama da yake faruwa ga amai da zawo, za ki ga mutum ruwan jikin shi na ƙarewa ne yawanci.
Haka ne.
Nan da nan da zaran ya faru za ki ga ruwa ne yake ƙarewa. Shi kuma abin da yawa nan da nan sai ki ga mutum ya galabaita.
Mm, nan da nan sai mutum ya nemi ya collapse. Mm.
Gashi already dama yanayin garin da na ce miki ga akwai zafi, to abu nan da nan sai mutum ya yaushi, nan da nan ki ga mutum yana neman ya fara ido na neman ya kakkafe da abun nan.
Haka.
To amma idan akwai ruwan gishiri, da zaran alaman ka fara ji ka shiga bayi ɗaya, biyu, uku. Sannan kafin nan kuma akwai wani mu'amala da muke yi da magunguna wanda zan iya cewa kaman ana ce mishi drug misuse ko kuma drug abuse.
Abuse, eh haka.
Kawai wasu zaki ga saboda sun san sallah ya zo, kawai da komai suka ci sai su ɗirka Flagyl, komai suka ci sai su ɗirka Flagyl.
Mm. Eh haka. Za ki ji ana ciki ci Flagyl.
Yawwa, to gaskiya wannan tsari ne wanda yake bayi da ma'ana a lafiyance, saboda shi cikin nan duk inda ka yi akwai tsarin yanda Allah ya halitta shi, kuma akwai tsarin yanda yake aikin shi.
Mm. Eh. Na'am.
So kiyayewan shi ya fi alkhairi da ka angaza mashi, ka angaza mashi, ka dinga ɗura mashi Flagyl.
Ƙwarai. Mm.
Ina fatan an gane.
Na'am.
Ya kamata a ce ne kafin matsala ta faru ka kiyaye, kuma idan ma matsalan ta faru shi ciki ya ɗan jirkice, ba daga jirkicewan shi ne ake shan Flagyl ba.
Mm. Mm.
Akwai abin da muke cewa gastritis, kamar wani abu ne ya ɗan yi irritating ɗin cikin, kin ci abin da ko ya ɗan jirkita miki cikin, to sai ki bar shi ya fita.
Na'am. Eh. Mm.
Ko yaro ne za ki gani a ainihin pediatricians wanda suka san harkan yara, za ki ga an kawo yara suna zawo da amai, da wuya ki ga an bashi Flagyl, ba a ba su Flagyl.
Eh. Mm. Saboda ƙila zai koma ya kume ne, cutar bata fita ba.
Yawwa, yawwa, yawwa. To wasu sai ki ga an yi overdose, mace ɗaya ta sha 800 haka nan ta dinga shan 800 milligram, tana shan bibbi bibbi kawai saboda ita dai cikin ya ki fita, ta loda abin da take so ta loda.
Na'am. Subhanallah.
So wannan ɗabi'a ne wanda bayi da amfani, kuma ran da ya tashi ma mutum illa zai yi illa mai yawa.
Oh. Mm.
So don haka a kiyaye ruwan gishirin nan da siga yana da matuƙar muhimmanci. In ma irin ɗaya biyu ne kar ki damu, kawai ki ƙoƙari ki ta shan ruwa. Ɗaya biyu ne, to idan ya wuce kamar so uku kika ga kina ta shiga bayin, to sai ki nemi ruwan gishirin ki ki haɗa shi.
Mm. Eh, ya ɗan yawa.
Wannan ruwan gishiri dai kamar bayi da wahala, yawanci 1 liter ne akan haɗa shi da wannan sachet ɗin. Uwar gida ta sani in ta haɗa shi kuma 24 hours yake yi.
Mm.
Idan ya yi 24 hours ɗin nan sai ki zubar da sauran. Amma a matsayin ki ma na babba bai kamata ma ya wuce wannan 24 hours ɗin ba, ya kamata kina sha akai akai.
Mm.
Idan kuma yaro ne, duk bayan idan ya yi zawon ko ya yi amai, a ƙara mishi ruwan gishirin, a ƙara mishi, a ƙara mishi, zaki ga yaro bai galabaita ba.
Eh, sai a bashi. Mm.
Kuma insha Allah within 24 zaki gani, 24 hours zaki gani kwana ɗaya yaro ya koma yanayin shi, saboda kawai ɗan abu ne ya ɗan jirkita mai cikin, ba sai an je an ɗirka mai Flagyl ba.
Eh. Eh.
So idan kuma ya wuce lissafin da har an kai kwana 2 abin ana gani yana persisting, za a iya ko a je asibiti ko kuma a ɗan ƙara da Flagyl ɗin.
Na'am.
Amma Flagyl ɗin shi ma sai a sha shi yanda ya kamata, kai ya zama an dinga overdose ɗin shi ana ɗirkawa yanda ya kamata.
Mm.
Amma musamman ga ƙananan yara ma a bar su ga ruwan gishirin nan, sai dai in an ga ya wuce lissafin a kai su asibiti insha Allah.
Na'am. Haka, na'am. To alhamdulillahi, tunda an yi ciye-ciyen dai kuma an afka ma wannan lalura, to gashi nan malama Nurse Hannatu ta ba mu mafita. Yanzu tunda mun ji bayanai game abin da ya shafi lafiyarmu da abincinmu da za mu ci, to yanzu a dunkule a matsayinki ta uwa, uwa ce kuma ta al'umma, me za ki ba mu shawara game da wannan ci gaba da hidimar sallah da za a yi? Kin ga yau muna kamar yadda ake cewa ranar yawon sallah, ko kuma mu ce ranar ziyarar sallah ta ɗaya, gobe ma akwai wasu. To wace shawara za ki ba uwar al'umma, uwar gida, hadda mai gidan ma da 'ya'yansu gaba ɗaya, ta hanyar yadda za su ƙarasa da wannan hidima tasu ta sallah har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an gama lafiya?
To alhamdulillah, ga uwar gida dai shawarwari ɗin duk shine dai malamai sun yi bayani a cikin programs na baya.
Mm.
Mahimmancin dai uwa sa ido. Ke uwa ke ce mai kula da gida kuma ke ce mai kula da yara.
Mm.
Musamman kun ga yanayin fitan nan ana yawan samun irin hatsirra, ko uwa tana can ta tafi nata ta tura yara ko yawon sallah, ko kuma yara sun fita ma ba a sani ba, sun yi zuga da abokai an ci kwalliyan sallah an shiga gari.
Mm. Na'am. Mm.
Uwa ya kamata a ce ta zama cikin kwakwalwanta yana nan, yana cikin lissafin cewa ina wane yake, ina wane yake, saboda akwai matsala na irin hatsirra, masu mashin suna yawan kirtawa tituna suna wucewa, To ki saki yaro ya fita titi, baki san me ya faru ba, baki san me zai dawo ba.
Da ake samu. Mm.
Allah ya tsare, zaki ga kawai an dawo da yaro ko a ce abu ya faru. To amma idan uwa ya kamata duk inda zaki yara za su tafi, in zai yiwu ki haɗa su da wanda zai kai su ziyara.
Haka.
Yana da kyau, kuma musulunci ya yi encouraging ɗinmu. Kar ki ce a'a, ke ba a zuwa ko ina a gidanki.
Haka ne.
Wannan ba ɗabi'a ne mai kyau ba.
A'a, ina.
Yana da kyau yara su je su ga 'yan uwansu, su je su yi ziyara. To sai ki musu provision na wani abun hawa, ko kuma in za ku tafi tare ne, ya zama dai an san yadda yaro ya fita. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan ga yara 'yan mata su ma uwa ya kamata iyaye su zama su ma cikin lissafi. Ana yawan samun matsala wanda zaki gani ko zaki ga wani lokacin wasu da sallan zaki ga ana zuwa da cases irin na raping ko irin cases irin wa'innan a asibiti.
A asibitoci kenan, tunda ku kuna ciki.
Tabbas, eh, saboda kin ga yanayin tabarruji da abin nan, wasu za ta ce wai ko ta girka ma saurayi abinci, ta kai mishi ɗaki.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
So daga irin wannan zaki ga su kuma samarin su ji tsoron Allah. Zaki ga wani lokaci suna amfani da magunguna suna saka ma yaran. Ta zo ne kawai an gayyato ta, samarin sun zo, ai budurwa na za ta zo, sai ki ga an zuba musu, akwai magunguna kala kala da sukan zuba musu cikin drinks.
Da suke sa musu.
Daga lokacin da yarinya ta sha za ta zama ba ta cikin hayyacinta.
Subhanallah.
Sai su yi abin da za su yi da su. To mu sani wannan babban barna ne. Kuma uwa haƙƙi ne a kanki babba ya zama kina sane da ya ina ne yarinyanki ta je, menene take ciki, wani hali take ciki.
Haka ne.
Idan saurayinta ya gayyace ta, ki sanar da ita illan wannan abu. Ba a hana shi in ma da akwai magana aure ne ya zo gida ba a yi abin da za a yi. Amma ya kamata mu zama cikin lissafi, mu zama cikin kiyayewa. Allah kuma ya tsare mu daga cikin wa'innan fitinu da suke damun al'ummarmu.
Na'am.
So a daidai wannan lokaci da zaka ga an sami wannan matsalan, ke kuma uwa baki san meye ya faru ba, kina muna yarinya ta tafi yawon sallah, ko kuma a'a wasu iyayen ma zaki ga sun sani cewa ai ta tafi wurin wane ne, ta je mishi yawon sallah.
Su iyayen da kansu su san cewa ta je gurin wani.
Tabbas, tabbas cewa eh, dan wani lokacin masu za su bata kuɗin ta mishi wani dan soye-soye, a ce ai za ta je wannan ya gayyace ta, eh, ko ya zo ya ɗauke ta.
Ikon Allah. Ko ya zo ya ɗauke ta. Subhanallah.
So wannan gaskiya taɓara ne na tarbiyya wanda ya zama ya kamata iyaye su ankara a kan shi. Saboda kin ga me sunan shi, za a ce wannan abu ne an je an haɗa, kuma an je an haɗa su, ba wai an riga an musu aure ba. A'a, ta tafi kawai su ziyara. Kuma za ki gani yawanci irin wannan an yi tabarruji. An fita, ta fitar da dukkan gaɓuɓɓan jikinta, ta yi shiga wanda yake mai tada hankali, an je kuma an zauna a ɗaki ɗaya.
Sosai. Haka. A ɗaki ɗaya an samu keɓewa.
Ga namiji ga na mace, to me kike tunanin zai iya faruwa?
Sheɗan.
So shaiɗan ne shine na ukun su. So idan kuma wannan abubuwa sun faru, ke kina nan kina gida kin dawo, in ta tashi dawowa wani lokacin zai yo mata shopping a zo da shi, ko kuma ya bata wasu maƙudan kuɗi a dawo da yarinya. Ke kina murna yarinya ai wani ai ta samu saurayi mai hidima. Kila in cikin kishiyoyi ne ko kuma gidan yawa ne, kina murna ai ke yarinyan ki ai ina ta je ta dawo da to sallah basket za a ce mishi wannan ko mene bayan sallah basket,
Eh. Bayan Ramadan basket.
bayan Ramadan basket. To gaskiya iyaye ya kamata mu zama muna ankara da uba. Shi wani lokacin ma wani uban bai ma san me ke faruwa ba. Da yawa za ki gani irin waɗannan abubuwan iyaye maza ba su san me ke faruwa ba. Shi yana can bawan Allah yana ta ganin a'a shi a yarinyar shi akwai tarbiyya, shi kaza kaza kaza. Kuma a daidai wannan gaban shi ma zan yi amfani da wannan daman in ja hankalin iyaye maza da su yi ƙoƙari su rinka bibiyan me ke faruwa a cikin gidajensu.
Na'am. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wallahi kar ku taɓa ganin duk yanda ka ga wai matanka tana da ƙoƙari, tana da ibada, tana da addini, tana da abun nan, ka sakan mata komai, bai yi daidai ba.
Ƙwarai.
Dole ya zama kai ma kana ankara da me yake faruwa, me ake shiga ake fita. Saboda mata muna da rauni. Nan ma ki gani shi ma lokacin akasin hakan, shi ma za ki gani ya ci kwalliyan shi, ya fita ya je ya ja wannan 'yar mutane, ya ja wannan 'yar mutane. Duka iyaye ba su iya gaya musu me yake, me illan wa'innan abubuwa. Saboda mene? Saboda yaran suna ganin suna jin kansu, suna tashan balaga. Wata ran insha Allah dai za mu samu program da za mu yi akan magana irin wa'innan hayaƙin kan yara da suke tasowa na balaga da yadda ya kamata a ƙoƙarin kiyaye su. So wannan yanayi ne mai hatsari kuma
Su ma a janibin mazan su ma watan kenan su ma tun da ɗaukowa za su yi, uwa ya kamata ita ma ta sa ido ɗakin ɗanta ta tabbatar da cewa bai ɗauko wata yarinya.
tabbas eh yauwa ta zama ta sa ido tabbas bai shigo da wata 'yar mutane ba tabbas.
Ƙwarai da gaske.
Saboda wasu zaki iyayen ma sun sani, har zai iya shigowa da ita ya kama uwan cewa ga budurwa nan, ta gaishe ta tana sun da kai.
Na'am.
Wasu ma unfortunately ga wani lokacin yarinya har da niƙabi, wanda bai kamata ba a ce yarinya da ta san darajar kanta ki bari sai ran da aka kai ki aure mana.
Haka.
Ran da aka ce yau an ɗaura aure, mu dai wannan tarbiyyar ba mu san shi ba a al'umma.
Ƙwarai da gaske.
Allah ka sa mu dace, Allah kuma ka shige mana gaba, ya ba ma iyaye ikon tarbiyyar yaran su yadda ya kamata.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya sa mu ga watsewan sallar lafiya.
Amin To alhamdulillah, muna fa godiya sosai Nurse Hannatu da wannan shawarwari da aka bamu. Lalle wannan zaure namu yau ya yi kyakkyawan kamu, tun da alhamdulillah gashi bayan mun ji shawarwari akan yadda za mu tafiyar da gidanmu a cikin wannan hidimar sallah da rayuwarmu, kuma gashi an gaya mana yadda za mu kula da lafiyarmu, har ma an ba mu wani ɗan taimako na farko da za mu riƙa yi ma kanmu da 'ya'yanmu a yayin da muka samu kanmu cikin rikicewa ko kuma na canzawar yanayinmu. To mun gode sosai Nurse Hannatu, kuma muna fatan insha Allah ko bayan sallah, tunda wannan mazauni namu ko kuma wannan zaure namu kullum yana neman irinku domin ƙara samun fa'ida a cikin tafiyar gaba ɗaya, ta yadda mace za ta zama ita ce dai uwar al'ummar gaba ɗaya. Don haka muna godiya, Allah ya saka da alhairi. Muna fata insha Allahu in muka ƙara kai takardar mu ta gayyata za a ba mu. Da haka assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, to masu kallon mu da sauraron mu, mun zo ƙarshen wannan zama namu na yau sallah, yau rana ta biyu a cikin kwanakin sallah na shagalin sallah. Insha Allah ta'ala sai kuma goben Allah ya kai mu rana ta uku za a ƙara jin mu a cikin wani sabon shirin namu a wannan tasha tamu mai albarka ta Albani TV, Kainuwa da Shan Allah, kuma a wannan zaure namu na Mace Uwa Al'umma. A nan nake cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.